النبي عليه الصلاة والسلام. كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على البشير النذير وآله المطهرين والمتمسكين بهم إلى يوم الدين. أما بعد، قد تقدم من حديث أبي كامل عن حماد بن سلمة عن عمار ابن أبي عمار من بيان سقي أم المؤمنين خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها الخمر لأبيها ونفرا من قريش عند زواجها بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Karatu ya gabata shekaran jiya na hadisin da na karanto mana wanda Abu Kamil ya ruwaita daga Hammad ibn Salama daga Ammar ibn Abi Ammar, suka ce Ibn Abbas ya ce uwar muminai al-Kubra Khadija radiyallahu ta'ala anha ta shayar da mahaifinta giya da wasu daga cikin manyan Quraishu da suka halarci ɗaurin aurenta da ma'aiki alaihi wa ala alihi salatu wassalam. Faqad rawaw an ulaika siqatil maz'umina al-mutlaqu alaihim aw al-mutlaqi alaihim rijal as-sahih, mutlaqi alaihim rijal as-sahih riwayatin ukhra تشرح مرادهم هنا بقولهم هذا. Kamar da na faɗa in ba a manta ba ranar Lahadi, cewa wannan magana da suka faɗa zaurance ne da at nafaran min ƙuraishin faɗa'imu wa sharibu hatta samilu, zaurance ne, akwai abin da suke son faɗa, yare ne wanda ake dansa ya sani. Ta kira wasu jama'a na ƙuraishu, ai daga an faɗi jama'a na ƙuraishu a musulunce kowa ya san waye ɗaukakar ƙuraishu, wa za a fara faɗa in aka ce ƙuraishu, an kira ƙuraishu. To kuma sai abu ya zama a munasabar ɗaurin auren ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam aka kira wasu jama'a na ƙuraishu, daidai yake wannan da aka kama suna. To, amma saboda fassara wannan zaurance, na ga mu karanta wasu hadisai da za su fito mana da maganar shan giyan nan, hadafinsu ne kullum su nasabta shi ta dabara a kaikaici ga ma'aikin Allah. Kuma wannan fasila ce da za ta fito mana da manufa fili suwaye a ƙarƙashin al'amuran nan da kullum nake yawan jan hankali, cewa a kula. Akwai waɗanda suka ƙunsu a cikin wannan riga ta ilimin hadisi suka yi aiki na yaƙar annabi da rusa musulunci. An ce an kira ƙuraishu, a ina kuma ɗaurin auren annabi. An ba su giya sun sha sun bugu. Wace ce ta ba su giya? Na Khadija. To waye farkon wanda zai fara sha? Angonta. Zai wannan walima wanda ake dansa baya gun, ita dansa take, wannan girkin danwa ta yi, in bai ci ba a gunta ba wanda ya ci. Giyar da aka ce ta dafawa, ta dafawa, shi ta dafawa. To, me abin da suke son cimma ƙarƙashin wannan ta'addanci? Shi ne za mu karanta waɗannan hadisai yanzu, kafin mu wuce gaba kan batun fiƙihun ƙadiyyar saukar wahayi Da al'amuran da suke ƙarƙashinta wanda ya wajaba a san su. Mu fara da hadisi na 1571 cikin Muslim, hadisi na 4411 cikin Kubra ta Nasa'i, hadisi na 2631 cikin Musnadu na Ahmad bin Hanbali, hadisi na 2148 cikin Darimi, 2613 cikin Darimi, 4942 cikin Ibn Hibbana. Mu duba Baihaqi mujalladi na 6 shafi na 11, da Sunanul Bagawi, Kitabus Sunna kenan na Bagawi, 2042, da Musnad da Abu Ya'la 2468, cikin Musnad na Ahmad bin Hanbali gu biyar tun daga 2041, 2190, 2978, 3373, duka a Musnad na Ahmad ibn Hanbal. Qala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad dan Hanbal ya ce, haddasana ya ala haddasana Muhammad ibn Ishaq an al-Qaqa ibn Hakim an Abdurrahman ibn Wa'la qala sa'altu ibn Abbas an bai'il khamri. Abdurrahman ibn Wa'ala ya ce, Na tambayi Abdullahi ibn Abbas ga hukuncin sai da giya. Faƙala sai Ibn Abbas ya ce, kana lin Rasulullah, kuma kuna ganin har yau suna ta kaɗa dai magana cikin gida ne, nan ma za su karɓe ta daga Ibn Abbas saboda kasancewarsa ƙani ne shi gun ma'aiki. Da haka sun san sarai yadda za su dinga zaɓar waɗanda za su dinga ɗora wa saƙo wanda ya shafi shahsiyar ma'aiki don saƙon ya fi shiga. Yau ma daga Ibn Abbas za a karɓo, shi ne an tambaye shi hukuncin sai da giya. Sai Ibn Abbas ya ce, Kala Ibn Abbas, kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sadiqun min Saqif. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance na da wani aboki da a kabilar Saqif ko kabilar Daus. Falaqiyahu bi Makkata amal fati bi rawiyati khamrin yudiha ilai. Sai ya gamu da manzon Allah alaihi salatu wasalam, shi wannan aboki nasa, a shekarar da aka yi fatuhu Makka, yana ɗauke da tulun giya shi wannan aboki na annabi. Yahudiya ilaihi, zai wa annabi hadiyar wannan tulun giya. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya aba fulan, sai manzo Allah ce masa, ya kai baban fulan, amma alimta anna Allah harrama, baka san cewa Allah ya haramta shan giya ba? A wani lafazin cikin Musnadu 2190, hal alimta anna Allah qad harramaha ba'daka, baka san cewa Allah ya haramta ta ba bayan tafiyarka, mana bayan rabuwar mu da kai? A kula da wannan lafazi, shukuran jazilan. Shin baka san ba Allah ya haramta ta bayan mun rabu? Wato karatun shine kan arabu yana kawowa ana karɓa. To yanzu bayan wancan kawowar da kai an hana, yanzu ba hali. Kafin a yi wannan rabuwar kenan in ya kawo ana karɓa. Yanzu da ba za a sha ba, ai kun ga ba a karɓa ba. Kenan da ake karɓa me ake da ita? A matsayinsa kuma na abu aka ce abokin annabi. To ai kaga dama kaga tambayi labarin mutum kalli abokinsa. Sai zama ɗan giya ne tatil, bai da kuma abin da yake na bajinta illa ya kyautar me giya, kuma aka ce abokin annabi. Abokin mashayi ya sunansa? Ya zo masa da kyautar tulin giya a Abul Fati ƙarshen rayuwarsa, sannan yake gama ai an hana yanzu an daina sha.
Ba'adaka, bayan tafiyar da kai aka haramta. Kafin wannan kenan ba haramta ba. Ya saba yana kawo ta. Eh, ba ya an rufe fa wani aboki a Saƙif ko a Dausu, kaga kowane ɗan iska ka a Saƙif zaka mashayi ka tuna to shi ne a Saƙif ko a Dausu, kuma wai a matsayin abokin annabi, amma sunansa ma ba a sani ba waye. Ai saboda ƙwarewa ne wannan, in suka ayyana waye abokin, ko dai ta tabbata ba abokin ba ne, ƙarya ta fito, ko kuma ta tabbata ƙarya suke mai, annabi ba zai abota da ɗan giya wanda bai da adiyar bajinta illa giya ya zama abokin annabi. La a jahiliya, la a musulunci. To saboda haka aka yi wannan gwaninta a magana. Aka nuna wani ɗan giya ne abokinsa kuma mashayin giya kuma abokin annabi, bai da abin sha illa giya, bai da abin kyauta illa giya, kuma abokin annabi alayhi salatu wassalam. Wa fi lafzin indahu, a wani lafazin 2978, fa aqbala biha yaqtaduha ala ba'ir, sai ya zo da ita yana ɗauke da ita kan raƙumi. Ana nuna girman shi a nan, ba ‘yan kaɗan ba ce giyar. Tulun gawurtaccen tulu ne, ba zai riƙu ba, ba zai makalu ba, sai dai dakonsa aka ɗora wa abin nan raƙumi. Raƙumi ne kinkimo masa ita. Ya ƙattaduha ala ba'ir hatta waje da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisan, har ya zo tadda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana zaune. Faƙala ya ce, ma haza ma'aka, me kake ɗauke da shi? To ai shi ma wannan zance ne. Ƙala ya ce, rawiyatu khamrin adaitu halaka, ya ce tulun giya ne na kawo, ma'ana abin da na saba kawai. Shi daga ganinsa yake tambayar me haka kuma, ma'ana akwai wani sabon zance da baka sani ba. Da ya saba da ya kawo ya bar a shiga da ita gida, amma kuma yanzu wani abu ya sauka daban. Da haka zai ke ce masa, me haka nake gani? Ce tulun giya ce na kawo, mana abin da na saba kawo wanne. Shi yasa kuka ga sadda ni a wancan lokutan ban kaddara ma za ta kai mu ga waɗannan zantuka ba, domin a ina ganin nauyinsu, barinsu kamar yafi a lokacin. Sai ne tarkizi kan maganar imami, saboda ni na san magana ba ta tsaya kansa ba. Shi kansa annabi ba addiya bajinta da abokansa suke mai illagiya, sun rubuta a littafansu, ga guraren a duba. Bai daina karɓa hadiyar giya ba sai amul fatihi, ya rage wata 3 wa fati. Ko da yake ashe ba hajjatul wada'i ba ne, eh, amul fatihi shekara 2 kenan wafati, amma dai shekara 61 kenan a abu ɗaya ake ana karɓar ta ana sha ana. Sai amul fati annabi ya daina karɓar hadiyar giya, abokansa suna kama hadiyar giya. To shi yasa malaman da suke cewa imami ya sha giya sha giya, ni na imanin da kaske karatu ne shigen na Kala Kato suke, su ba su san magana giyan nan. Dama na yawan faɗa muku, wai shi waye raini wannan ɗani a hannun waye tashi, shi bai da aboki, bai san kowa ba illa ma'aiki. Shi ne uwarsa, shi ne ubansa, shi ne abokinsa, shi ne sirikinsa, shi ne komai nasa. A dalilin liƙa mai shan giyar kenan, da in dai yana sha to kuwa dukkan mai hankali zai ce ga inda ya gani. Ai so muso mun hauka sun yi isharori ga shugaban kansa. Imami kuma sun ce ya sha giya, ya sha ta tambele a sallah, dan su ce to kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba, dan su nuna cewa ma'aiki alayhi salatu wassalam. Dole ya billah. Saboda haka malamai nake cewa duk masu hayaniyan nan za ku ga mafi yawa wanda suke taron mu akan al'amuran ba su fahimci ma da farkon da aka nufa ba, na biyu kuma ba su bibi matsalar ba. Yanzu wanda yake ta faɗa duk shekara ce Imam Ali bin Abi Talib ya sha giya radiyallahu anhu, Kaga hangen wannan mutum ya taƙaita mutuƙa, bincikensa kuma ya ƙuntata. Daga ce ya sha giya, annabi ka ce ya sha. Su wanda suka rawaito kuma da wannan isnadin ya fi ƙarfi, wancan bai inganta ba. Waɗannan da na kawo muku a gunsu sai ne, har a Muslim akwai maganar da nan na fara, gashi nan 1571. Magana giwa annabi hadiyar giya cewa bai daina karɓa ba sai a amul fati tana Muslim. Amma magana imami ya sha giya ya yi tambele a sallah babu ita a cikin sahihin isnadi, ba ta a sahihin isnadi. Hasali ma hakimu ya ce magana khawarij ce ma aslan. To dama khawarij ai su ne a ummul khaba'is na salafiyya. Khawarij ba wannan kire-kiren kawunan da datsa-datsa da me su ne duka. Barbarar na jinsi biyu ce, bugatu da kuma waɗannan jama'ar Khuwaisirawa, su suka haɗu suka yi salafiya. Na'am, abin da ya shafi ƙalaƙatanci a cikin salafiya Zulhuwaisira ne jagoransa. Abin da ya shafi zub da jini Mu'awiya, da kisan kai na fili da na sunkuru da ba da guba, duk mai ba da guba wallahi tutan Mu'awiya zai tashi, saboda shi ya sunnata ba da guba. Sunnan Mu'awiya ce, shi ya sunnata e kau da abokan karawa musamman kan harkar mulki da shugabanci ta fuskar ba su guba a kashe Mu'awiya. To jama'a yanzu kuna ganin karatun ku yana fitowa. Maganar giya da aka yi a gun biki duk saye-saye ne, suna haska abin da in kai tsayi nan za ka tafi. Au, to dama bikin annabi ma ashe da giya aka yi walima. To kaga ba laifi kai ma anaka kai walima da giya, koyi ni da annabi. Sai da ma aka yi tatil tukun, kowa ya tatil. Ai in banda annabi suke hari a maganar, ya kamata a sa annabi a baka a gun. Ban ce kun fahimce ni ba. In banda annabi suke nufi da wannan magana ta cewa sai da aka bugu aka ɗaura aurensa, za su sashi a baka a ce ban da shi. Rashin faɗarsa aka kuma game da cewa kowa ya bugu a gun, kuma an tabbata musamman al'adar Balarabe ba za a ɗaura wannan aure annabi baya gun ba. To kenan shine mutum na farko wanda ya bugu. To in kana shakka wannan, ga wannan yanzu isnadin da aka koro, cewa abokan annabi da suka san kayansu, haka magana take tunta ce ko? In za su yi mai kyauta mafi tsada da burga su kawo mai giya. Yana waɗannan littafai da na kawo. Kuma akwai bahasi da nake son zan yi na zan taƙiƙin batun ɗaurin auren Nana Khadija ta hanyoyin da asira na faɗa muku ɗaurin aurenta, wasu hanyoyin sun nuna da mahaifinta aka ɗaura, wannan kuma taƙiƙin yana nuna ma mahaifinta bai da rai aka ɗaura. To akwai buƙatar taƙiƙi. Ala ayyi hal dai da ransa ba ransa, hadafin ƙirƙiran maganar shan giya shine ma'aikin Allah, ba kawai lidu suke nufi ba. Ƙaddara ma baka kawo ya sha ba, amma dai ka ji cewa aurensa na fari a bugi aka ɗaura shi. Wannan kuma abin da ke son su nuna ma shine ba maganar wata tsarkin zurriya a wannan aure. Rigimar da yake nan waɗannan da aka daddatsi har yau kuma ba a bar su ba, an rubuta asanidu har auren kakarsu an masa zagon ƙasa, an tashi shi daga aiki, an bindigi auren, an mai da shi aure na barikanci, aure na fajirci, na fasikanci, na giya. Saboda maganar dai waɗannan matasa da ya bari, ya ce ga sunan, ga ƙur'ani, ga Allah, mu haɗu da ku a tafki. A kansu ake ta wannan nau'in wani kisa ne na ma'ana ba na hissi da suka yi musu. Malamai suka ce ai ba kuma ijtihadi aka yi har aka kirkira hadisi ma yana Muslim, wanda duk aka yi baya a wani yayi tawaye ku kashe na biyun. Bayan kashe Sayyidi Ali Khawas, wannan magana ta yawo har a Facebook, in aka yi mubaya wani ya tawaye ku kashe shi. Har a Facebook an rubuta wannan bayan kashe Sayyidi Ali Khawas.
Cewa annabi ya yi umarnin wanda diye wa halifa tawaye a kashe shi. Ta na to amma ko su waɗanda suka ƙirƙiri tatsuniyar a kashe wanda yi wa halifa tawaye, ai sun jira an samu abin da za a kira tawayen. Shi hawa su ya yi tawaye? Sai dai haƙura da ya dafin ƙarfi, ya zama baya koma gidan ubansa sai dare kullum. To wannan tawaye ne? Zai halatta kisa? Nan ba zai halatta kisa ba. Wali ma'rifati min aina mahabbi hadhihi riyahi yumkinu muraja'atu kitabi al-musannaf. Mina da abin da zai da fito mana da karatun fili magana giyan nan. To ina son mai da mu wasu maraji'un da za mu daɗa gane magana giyan nan, me suke nufi, me ya kawo ta, me ya ma'anarta. In mun koma musannaf na Ibnu Abi Shaiba, muka duba juz'i na 11 shafi na 94, ko Musnad na Ahmad dan Hanbali, mu duba hadisi na 22941, ko Tarihu Dimashqa na Ibnu Asakir juz'i na 27 shafi na 126, ya kawo shi ciki da isnadai guda biyu sahihai a cikin Tarihu Dimashqa. Haka Tarihu Abu Zur'atar Razi, Tarihu Abi Zur'ata Ar-Razi juz'i na 2 shafi na 677, wal lafzu li Ahmad, isnadin da zan kawo da lafazin na Ahmad dan Hanbali ne. Kala ya ce haddathana Zaid ibn al-Hubab, haddathani Husayn, haddathana Abd ibn Buraida qala dakhaltu ana wa abi. Abd ibn Buraida ko Abdullah ibn Buraida ya ce dakhaltu ana wa abi ala Muawiya, da ni da babana mun shiga gun Muawiya, shine Buraida ibn al-Husayb al-Aslami, baban shi Abdullah. Fa ajlasana ala al-furushi, sai ya zaunar da mu akan shimfiɗu. Summa utina bit-ta'ami, aka zo mana da abinci, fa akalna muka ci. Summa utina bi sharabi, sai aka zo mana da giya. Fa shariba Muawiyatu, Muawiya ya sha. Summa nawala abi, sai miko babana shine Buraida ibn al-Husayb. Summa qala, sai shi baban Abdullah kenan Buraida ibn al-Husayb, sai ya ce da Muawiya, qala ya ce ma sharibtuhu mundu harramahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun daga radda annabi ya haramta shan giya ban kuma shanta ba. Summa qala Muawiya, sai Muawiya ya ce kuntu ajmala shababi Quraishin wa ajwada thagran, ajwadahu thagran, wa ma shay'un kuntu ajidu lahu ladhatan wa ana shabun min al-labani aw insanin hasan al-hadisi yuhaddisuni. To a gaskiyar magana wannan amsar da suka ce ya ba wa Buraida ibn al-Husayb tana nuna akwai ƙunshi. Kwata-kwata maganar da Buraida yayi wa Muawiya daban, amsar da Muawiya bayar daban, wanda yake nuna akwai wani abu da suka yi, akwai wata magana da yi aka musanya ta dan babu kama tsakanin magan. Buraida ya ce mai an kawo abinci sun ci, ya kawo abin sha, ya ce tunda annabi ya haramta, kaga abin shan ma an sa ya ai mun gane giya ne ta kan cewarsa annabi ya haramta, kenan giya ce. An ka abin sha, sai babana ya ce mai tunda annabi ya haramta shan ta ban kuma sha ba. Me kenan? To kun ga ta yadda muka gane giya ce, ba su faɗi giya ba sai suka ce sharab. To da ya faɗa masa haka sai kuma wai sai shi ma wai sai ce kuntu ajmala shababi Quraish, na kasance mafi kyan matasan Quraishu, wa ajwadahu sagaran, nafi su kyan haƙora. Wa ma shay'un kuntu ajid lahu ladzatan wa ana shabun, ba wani abu da nake jin daɗin sa ina matashi min allaban irin nono, au insanin hadisi hadisi yuhaddisuni, ko mutum mai iya magana yi min hira, in samu gwanin zance zo ta zuban hira. Biyun nan ba abin da nake jin daɗin sa irin su, ko nono ko hira. To jama'a ku auna zancen nan biyu, da me ya haɗa wannan da wancan?
An kawo abin sha, ya ce tunda annabi ya haramta shan wannan abin ban kuma sha ba. Sai ka ce na fi dukkan matasan Quraishu kyau, na fi su kyan haƙora, ba wani abu da nake jin daɗinsa irin nono ko gwanin hira ya mun hira. Me haɗa wannan da wancan? Akwai binniya, akwai magana da ya suka sauya ta Allah. Akwai abin da ya faɗa tunda dai an gaya mai annabi ya haramta shi, kuma gashi yana shan abinsa. Mu kuma mun san irin yadda yake ba da amsarsa, baya kara, kai tsaye yake fitowa ya mayar. Annabi ya ce za a kashe amma gashi mun kashe shi, mun shiga uku mun lalace, ce kun dai shiga ku. Daga an kashe amma sai mi an kashe sai mi. Haka yake ba da amsarsa. Akan maganar ribal misli ya suke da Abu Darda, annabi ya hana, ya ce ni kuma na halatta. Haka aka yi. Yana Muslim. Duk wannan ihun da ake ayi ladabi ayi ladabi, shi bai taba ladabin ba. Ni ko na san tsakanin wanda ni in an caje ni da rashin ladabi gare shi, shi ko za a caje shi da rashin ladabi ga shugaban halitta. Shi ba a wajabta min mai ladabi ba, ko ma bai da wani laifi. Abu ne mai kyau zai zama in ba laifi, in bai da laifi da zai hana a mai ladabi, abu ne mai kyau yi masa, rashin yi masa zai zama saɓanin ladabi daidai da yadda abin ya faru. Amma ladabi ga annabi farilla ce akan duk wanda ba Allah ba. To yanzu nan Allah mutumin da shi kullum ya tsageranci ga annabi, shi kake ban tsoro, ni kuma kana cewa ne masa tsageranci, ne masa tsageranci. Duk tudun da ya ban bai kai tudun da annabi ya bashi ba. Haza bi haza. Ballantana mu babu ma maganar, ba mu iya tabarshin kunya ga kowa ma, balle ga wasu da suka wuce. Mu dai abin da muke faɗa, a dawo da mutane kan gaskiyar maganganu. Kamar irin wannan, an kawo giya, ya ci abinci, ya kawo ‘yan uwan sabbai giya su sha, sun kisha, ya sha a barsa fasha riba Muawiya, haka ga sha rubuce ga wuraren da na kawo muku. Kuma hadisin nan sun kasa sokarsa su Arnaudin su waye, sai dai wa rainin hankali, amma isnadi bai tabu ba, bai tabu ba a gunsu. Shi wa kansa Arnaud cewa isnaduhu qawiyyun, Shu'aibu Ahmad Shakir cewa hadisun sahihun. Kawai me ya iya yi a cikin lamba ta 22837 bai iya taba isnadi ba, sai ce isnaduhu sahihun, isnadin sa ingantacce ne, wa huwa laysa bi hadisin, amma ba hadisi ba ne, walakinahu hiwarun baina sahaba, kawai tattaunawa ce tsakanin sahabbai. Walaysa Allah khamr, kuma ba akan giya ake magana ba. Fala yaktalifu isnani fi hurmatiha, mutum biyu ba su saɓani kan haramcinta. Wa inna ma huwa an-naqi'u wan nabizu li'anna as-sahabata mukhtalifuna fi. Magana ake kan tsimi ko zoɓarodo, in ma dai zoɓarodo ko tsimi ne, ko dai zoɓarodo ko tsimi, eh, domin sahabbai sun saba kan waɗannan irin ta ce zaka shi wannan baya sha, wannan ko yana sha, zoɓarodo ne ko tsimi. Haka iya abin da Ahmad Shakir ya faɗa kenan. Abin mamaki, shi da bakinsa aka ce masa wannan abin haram ne, ya kamata ya ce ai zoɓa rodo ne, ni a gona ba haram ba ne. Amma fa kun ga ya yadda haramun ne dan bai bi ta kan zancen ba. Sai bayan shekara 1400 Ahmad Shakir ya gane ba giya ba ce, zoɓo ne. 1400 da yin abin. Haba jama'a. To kun ga irin wannan mu shine abin da muka ce ba za mu yi ba, ba za a yi da mu ba. Irin wannan ƙarerai, irin wannan rainin hankalin, ba za mu yi wa za a yi da mu. Faɗa mutane da waƙi ya faru, wanda za a nema gafara nema mai wanda, amma lallai abin da yake na kuskure a tabbatar kuskure ne, don kar a dinga mai da kafa abu, raba kafa a tsallaka. Wa kana Ahmad Shakir lam yaqif ala qisasi ma dara bainahu wa bain Abi Dharr fi sha'ani rawiyatil khabr allati tuba'u fi suqi fa baqara. Maganar Muawiya da giya, kamar Shakir Ahmad Shakir da kunya ya ce wannan hadisin kaɗai sani har da yake wannan zancen. Ikayoyi na nan saboda ba lokaci na tsallake, amma rigimar su da Abu Darda'i kan giya sananniya ce, rigimar su da Abu Zarr Gifari kan giya, ba ma shi bai sha, sa ake ana yana da kamfanin dafa ta ana sayarwa, ana kai ta kasuwa ana sayar masa da ita, yadda yake da masana'antar gumaka da ake yin su na gwal, ake yin su na zabarjad da lu'ulu, ana kai manyan sarakunan Turai masu bautar gumaka.
Da Hindu da Sindu ake ka ana siyar masa da su. Wannan yana cikin littattafai. Wannan yana cikin littattafai. To haka ba wani bakon abu ne yana cewa ba magana giya bace, magana zobo ne ko tsimi ne. Abdurrahman ibn Sahal al-Ansari, kamar da Ibn Asakir ya kawo, yana da mashahuriyar waƙi'a shi da Muawiya kan fasa rawayal khamr da tuba'u lahu fi suqi, wadda aka tafi za a kai ta kasuwa. Kinan littafai sun inganta waƙi'o'i da sahabbai daban-daban uku. Akwai Abdurrahman ibn Sahal, akwai Abu Darda, akwai Abu Zar. Kowanne ya fasa tulunan giya na Muawiya za a kai kasuwa. To irin wannan ce mu ba a yi da mu. In za a yi ƙarya a juya zance a faɗi yadda yake kawai. Amma wannan ƙarairayin su zama su ne musulunci, wal iyazu billah. Jama'a, to abin da nake cewa bayan yanzu na yi wannan taƙiƙi game da giya a ɗaurin auren uwar muminai, na fito muku da karatun yanzu kun gane akwai wasu manyan da ake son ku ce musu radiyallahu anhu da su ba su daina shan giya ba har mutuwarsu. Ga wuraren. To ba su ga su tsaya nan ba, kullun dai waye marainin wayansu shine annabi, sai su ga a faɗaɗa abin hakansa don a kare waɗannan. A shi ma annabin ita ake kai mai har sai a hajjin bankwana daina karɓa. A to za ka ga sauƙin abin. Ali bin Abi Talib ma yana sha har yana tambele a sallah, to za ka ga sauƙin abin. Ɗaurin auren Khadija radiyallahu anha ma giyar aka sha aka ɗaura, kaga an batar da ya bata ayyama. To dalili kin waɗannan mashayan su suka sa aka yi wancan kirkire-kirkiren. Dama kullum magana da nake kenan. Wannan duk hadisan da kuke ji, kowane hadisin an bi shi zaka ga alaka da su. Akwai wata razilar su da suke son su ɓoye sai suka sa a cikin riga annabi. Riba biyu, su su ɓoye shi su ɓata sunansa. Dana babbakar giwa ba a jin ƙaurin kiyashi. Tadda ake nasabta giya ga ma'aiki, kama tsaya wani tuna wani mutum, to kun ji dalili. Sai ka daina maganar shugaban su wani, sarki wani, ya dalata tabbata gare shi, annabin ma ake magana. Allah ka sauwaka. Ya haka ya jama'a, a maganar fara wahayi wadda akan ta muke, bad'ul wahayi. Akwai al'amura da dole mu tauna su kan maganar bad'ul wahayi. Qadaya waɗanda suke da ta'allake da bad'ul wahayi wa ma kana qabla min al-adas zatil alaqati bin nabi, da wahaƙo'in da aka nasabta wa ma'aiki a cikin lamarin fara wahayi munzu nash'ati al-ula, kai ma tun kafin fara wahayin suka ɗauko wannan ziri wanda akwai buƙatar a yi hallinsa a yi fakki don mu samu haƙiƙar ƙadiyyar bad'ul wahayi da yadda saukar wahayi take ga ma'aiki, da yadda istimrarin saukar wahayi ya ci gaba da ga ma'aiki har zuwa kammala saukar wahayi. Duk wanda yake son ya fahimci Ƙur'ani, ya san girman Ƙur'ani, ya kamata ya san haƙiƙar wahayi, ta ya Ƙur'ani ya sauka. Shi yasa na ce muku akwai ƙazaya da dole mu san su kafin mu shiga tafsiri. Sayyidina Sheikh Abdullahi Alwazir ya ɗauka daga tarawa, ma'ana Ƙur'ani, tattara Ƙur'ani. Yanzu mun yi ribas, za mu faru daga saukarsa, ko ce mun fara ma majalisi wajen na uku ne yau muke akan maganar saukar wahayi. Fa tuhaƙiƙa ladaihi anna tilka almarwiyat ladaiha adafun haddama wud'at li ajliha. Karatutukan da za mu yi da wanda muka fara za su fito mana da cewa ita ma mas'alar saukar wahayi, jama'a, akwai wasu al'amura da aka ƙunshi a ƙarƙashinta don rusa musulunci. Ƙwarai kuwa. Walau lam yakun li ma'rifati butlaniha illa mukhalafatuha sariha ayatil qur'ani lakafa fi taqiqi zalik. A cikin waɗannan kissoshi da za mu kawo, da wanda muka kawo, da wanda za a kawo nan gaba, game da saukar wahayi. Jama'a, ko babu komai illa dukkan kisasun da suka kawo daga gurɓatattun kissoshi ƙagaggu na ƙarya, abin sha'awar shi ne ƙur'ani duk yi raddinsu. Dukka Ba ƙaryar da suka yi bace sai kaga Qur'ani ya ƙaryata ta. Babu bin yadda suka sai kaga Qur'ani ya tona ta. Illa abin takaicin suka ba wa janibin rijalu sai tasirin da har yafi Qur'ani. Irin su Albani zaka ji suna ce maka na'am, za a iya shafi Qur'ani da sunna, za a shafi Qur'ani da hadisi. Ka ce da duk wanda ya faɗi wannan ƙaryarsa ta sha ƙarya. Da farko ma hadisi bai isa ba, ba zai saba ne, bai isa ba ya saba. Hadisi bai ma isa ba ya saba da Ƙur'ani. Domin abin ba wai azuba suke haka, za a ce Ƙur'ani, sunna, ijma'i, kaza kaza. Ku sani Ƙur'ani kaɗai shine asali. Waɗannan mataki na biyu sunna wakiltar Ƙur'ani take. In Ƙur'ani ya nassanta abu, shi ma annabi aiki kawai zai da shi, sai dai ba gane bai ƙara bayani. In za a sauya Ƙur'ani, da Ƙur'ani ake sauya Ƙur'ani. Ba wata aya ɗaya da hadisi ya sauya ta. Ina ƙalubalanta duk Ahlus sunna a faɗan aya ɗaya da hadisi ya sauya ta, na da da na yanzu, mutanensu da aljanu. Da haka wannan tatsuniyar ta Albani ta biyo bayan umawiyancin da suka ɗaɗɗaki dafinsa. Wannan tatsuniyoyin su ne sunnar da suke nufi za ta shafa ƙur'ani. Hadisi ya ma isa ya saba da ƙur'ani? In ya saba ma ba hadisi ba ne asalan. To ya kamata a san wannan. Sannan fafi ala sabili misal, dan koro muku irin waɗannan hikayoyi da tatsuniyoyi da suka zuba rututu cikin matsalar a talakin wayi na manzon Allah. Kuma wai fa ina ga muku ba ma na annabtar ba, tun fara mu'amalar ma'aiki da halittun da ba na ‘yan adam ba, gun ƙoƙarin tajhizinsa a matsayin annabi, tun daga nan suka ɗauko sharruka iri-iri. Wallahi al'azimi, in banda mu'ujiza irin abubuwan da suka rubuta altafai, da tintin an ƙaurace wannan addini an guje shi. Ala sabili misal, bisa saba misali, rawau annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana hadafan sahalan lishaydani munzu wiladatihi. Ba wancan karatun da muka yi a rayuwa ba mutuwa ba, na cewa yana da shaidan mai gudu a jininsa, yana da ba, a'a, shi annabi ma farkon wanda ya fara mata rasa ungozomansa shaidan ne. Haka suka rubuta altafan hadisi. Annabi alaihi shaidan shi ya ungozoma na annabi, shaidan shi ya ungozoma. Na'am. Biya su tamakkana shaidan min da'ani fi khasirati da'anan asar fi qalbi nukutatan sauda'a. Wannan hadisi za ku ji ana karanta kuke faɗarsa a wajen maulidai, inda kun san asalin wannan ya rushe musulunci du. An zo an tsaga kirjinsa, an fitar da gudan jini, an ce wannan rabon shaidan ne. Allahu akbar. Ina karanta shi har a cikin baituka manyan malamanmu, jazakumullahu khairan wa rahimahumullahu ta'ala wa afallahu anna wa anhu, sun waƙe ana ta karanta. An cire masa gudan jini baki, an sa ruwa na karkara da raba mai sanyi, an cika ta da limani da hikima, an ɗinki. Ta za mu yi muku karatu kan wannan matsala. Yaya wannan matsala take ta magana cire gudan jini na shaidan a zuciyar annabi? Sharrin su Mu'awiya ne da ya nisa ya tafi, har masoyan na annabi na sosai suke ruwaitarsa a zuwan suna ganin daraja ce. Za mu yi karatu a kai. Zalla shaidanu yu'assiru alaihi min khilaliha al'amru alladhi istad'a ila ikhda'ihi li amaliyatin jirahiyya khamsa barratin li ikhraj tilka al-alaqati ash-shaytaniyati as-sauda. Ina cewa khamsa marratin daidai da ɗaya daga malamanmu yadda ya waƙi daga manyan malamanmu, amma zan kawo muku riwayoyi sai kun ga abin ya wuce adadin ma da ya faɗa. Ya ce an tsaga ƙirjin annabi, an fidda zuciyarsa, an tsaga ta, an fidda gudan jini na shaiɗan har sau 5.
Saboda girman makamin annabi. Allah ta'ala ya afauta wa waɗanda ba su fahimta ba suka yaɗa don ba su yi da gangan ba, ko shakka ba. Domin me? A gunsu fa ne muka ɗanɗani, ba ma mu ba, malamanmu suka ɗanɗana daga gunsu gidauniyar nan tatacciya ta ƙaunar annabi. Ba mu isan Musa wannan ba. Don haka shi kansa wannan yanzu abin da muke na ƙoƙarin kare alfarma annabi irin hasanar su ce, irin abin da suka da shan annabin a ranmu suka nuna mana kuma shine gaba da komai, inda duk aka murgina mu sashi sama. Ba dan su mana wannan ba mu sai mu bi mu ta tafiya. Kuma dama haka suke so, inda suka tsaya ka dura, ba kai baya ba ko ka lalata abin da suka yi, inganta shi, dura kai gaba. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Da haka ya jama'a, law lam yakun li ma'rifati butlana illa mukhalafatu li sirri al-Qur'an lakafa. Da al-amru ila ikhda'ihi li amaliya jiraya khamsa marrat li ikhraj tilka al-alaqati ash-shaytaniyati as-sawda. Al-amru alladhi ja'ala lahu ibn Hisham babaini. Ibn Hisham babi biyu wa maganar tsaga zuciyar annabi a cire gudan jini na shedan asirar da ya sirar nabawiya. Wa zalla Suhaili yatakallafu al-kadd hatta balaga fi tasannu'i min ajli ja'ali hadhihi ta'assurati shaytaniya maziyatan wa manqabatan min manaqibin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba za ka ji tausayi ba sai ka duba Ar-Rawdul Unuf na al-Allamatu Suhaili rahimahullah, yadda ya wahala wajen yana can gaske ne magana, shi ƙoƙari yake juya ta ta zama ɗaukaka, ta zama makami ga annabi. Na'am, sun fahimci akwai tawaya a zancen, amma a iya yaƙinin su ya inganta an yi, dan haka suke ga to tun da ya inganta Allah fa ba zai kaskanta annabi ba, sai dai mu ne zama ba mu gane ba, dan haka ai ta ƙoƙarin yadda za a hasaso a hararo ta kowace irin hikima a maida abin ɗaukaka dan kar imani yayi rawa. Haka nake ce muku su da kyakkyawan suka dinga yi. Amma dai yanzu ga gajeriyar hanya shine abin nan da suka ta wahala kan mai da shi daraja, yau asalan ma ƙarya ne. Kuma wallahi da ya bayyana gare su ƙarya ne sai sun fi mu ya ƙasa. Har yau ba mu kai su ba ganin girman annabi. Saka in an duba a Raudul Unuf daga shafi juz'i na daga shafi na 20, afuwan 286 zuwa 294, a ga irin wahalar da ya sha. Na'am, yana ta wahala, yana ta san sai ya busa dandan ƙwarai. Wata fi zalika bi kulli ghassin laitahu lam yatalaffaz bihi. Allah sarki ya ta kawo zantuka waɗanda ina cewa rahimakallahu, rahimakallahu rahmatan wasi'a. Ina ta bin sa da addu'a, Allah ka rahamta, Allah ka gafarta masa, Allah ka ba. Saboda shi ƙoƙarin sa dai ya za ya mai da wannan abu martaba. Amma fa duk abin da ya kawo ƙeƙasashe ne, ƙandas, babu kitse, gassu kenan, ƙandas da ba mai. Laita lam yatalaffaz bihi, da ya ƙyale ya wuce ya fi masa sauƙi. Wa ta'assara bihi ko ta'assara bihi ba'du man ja'a hatta nazama hadhihi al-banqabata tashilan libdi ala al-mukhlisina. Waɗanda suka zo baya kuma dama malai na yance mana idal muallimu sa'ala haza basirati ja'at ala yadihi al-basair hula. Aka zo kuma aka yi ta lallamatin Suhaili rahimahullah radiyallahu anhu, aka yi ta cira har daga malamanmu manya wani ya waƙi ma wannan manƙaba, wannan daraja ta manzan Allah. Shaidan ya yi masa abin nan, ya kitsa masa abin nan, me ake ce masa, gudan jini na hazzin shaidan, a turo a tsaga a cire, ya kuma komawa ya kwanci ya yi sabo, a tsaga a cire, ya kuma shiga ya yi, sai da aka yi sau biyar. Sai ga rasa shin Allahn gazawa ya maganin shaidan ɗin? Ko jin kan na Allah banda annabi ciki jirahiyan nan duk da za a faɗa kamanninsa canja suke an yi ta, ba wai salin alin ake yin ta ba. Ɗanɗana wuya a yadda suka ruwaito fa yake. Kuma ba shedan ya ta kuma shiga ne, ya ta kuma shiga ne, ya ta kuma shiga, shekan nan yana ta wannan kwancin sharri.
Daga malaman mu wani daga ciki ke cewa aya ɗaliban nazmal fara'id fi iqdi fara'idi, ka ji fa ko in ce kun ji fa, fara'id fi iqdi lu'lu'anya aratayi, wanda yake son in tsara masa lu'lu'anya aratayi, martaba kenan da wato ake izinarta ta isa kwandage a rataya a wuya girmanta, shine al-iqdu al-fara'idu fil iqdi. Mawaɗina fiha shukka sadrul lizi rushdi, wanda yake son ya san wuraren da aka da ina da ina, a yaushe da yaushe aka tsatsaga ƙirjin sahibin rushdi, annabin da ya zo da shiryar da bayi daga bata ya kai su zuwa shirya. Me san a tsara masa wannan alfara'id su zama fi iqdi, ya ce to ga su. Laqad shukka sadrul lin nabiyyi Muhammadin miraran litashrifin wa za ghayatul juhdi. Na'am, an tsaga ƙirjin annabi. Shukka sadrul lin nabiyyi Muhammadin miraran, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, litashrifin an yi dan a ɗaukaka alƙadarinsa. Wa za wannan tsatsagawa ƙirji da fitar da wannan gudan jini, gayatul majdi, gayatul majdi, iyakar girma da za a ba annabi kenan. A ta tsaga na fitar da gudan jini na shaidan, a ta tsagawa ya kuma komawa ya kwanci sabo a fitar, ya kuma koma kuma waza gayatul majdi. Mun ga ai imani ne kawai ke aiki. Ya wannan zai zama ɗaukaka, shaidan yana ta sheka a zuciya. Kuma gaya ma majdi din, ghayatul majdi. Fa'ula lahu tashrifu fiha mu'assalun bi tadhhirihi min mudgatin fi bani sa'adi. Ta farko kanat lahu, an masa ita ne wa huwa kanat lahu tashrifu fiha, an sa ɗaukaka a cikin ta, an mai da shi mu'assalun, tushe na ɗaukakarsa. Imrul suna cewa qad yudrikul majdal mu'assala amsali. To shine ce ya ce kanat lahu tashrifu fiha mu'assalun, لأن المجد المؤصل يعتبر للكرام، لو أن ما أسعى لأدنى معيشة كفاني ولم أطلب مزيدا من المال، ولكن ما أسعى لمجد مؤصل وقد يدرك المجد المؤصل أمثالي. To sai yake cewa wannan tsaga ta farko ta zama majidan ne tashrifan mu'assalan bi tadhiri, dan tsarkake zuciyar annabi. Kun ga kenan da bai a cikin ta datti ne, dauɗa ce ake masa me tsarkakewa. Min mudgatin, daga gudan jini, fi bani sa'adi, an masa ta farko a cikin banu sa'ad, ma'ana gun na halimatu sa'adiyya rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu ta'ala anha. Wa saniyatun kanat lahu wa yafi'un wa salisatun lil mab'as at-tayyibin niddi. Tsagawa ta biyu kanat lahu, an masa ita wa huwa yafi'un, yana matashi. Wa salisatun, ta uku an tsaga shi lil mab'as tayyibin niddi, dan a cancantar da shi ga zama jakada da za a aiko mai tsarki mai ƙamshi. Aka tsaga shi aka kuma fitar da mudga, gudan jinin shaiɗan. Wa rabi'atun inda al'uruji li rabbihi wa za fi ittifaqin fastami bittifaqin fastami ya akhar rushdi. Tsaga ta huɗu an kuma tsaga kirjinsa, an tsaga zuciyarsa, an kuma fidda wannan gudan jini. Inda al'uruji li rabbihi, sadda za a mi'raji zai tafi zuwa halarar tsarki ta sama. Waza wannan ta faru bittifaqin hudun nan duka an ittifaqi. Fastami ya akan rushdi, ya kai mai shiriya ko mai neman shiriya, fastami kaji, mana ka yadda ka karɓa. An tsaga shi sau hudun nan bisa ittifaqi. Wa khamisatun fiya khilafun taraktuha libugdani tasihin laha inda zinnaqadi. Amma ta biyar din fiya khilafun an saba, taraktuwa da haka na kyalita, lifukdani tasihin laha, dan rashin samun ingancinta inda zinnaqadi gun ma'abuta tantance hadisai ba su tabbatar an yi ba. Wanda hudun da an tantance, nake cewa tir da wannan tantancewa.
Kuma ina tabbata muku ba su tantance kuma ba illa ƙarerai, ko ɗaya ba a yi ba. Shaiɗan bai ma isa ya shiga ba balle har yi wannan abin da za a fita a ji ana ta cirewa ya kuma komawa ba a yi ba. Limarifati kam za al-hisasu bin bani muqidatin nar jama'a, dan mu san ta ina masu magana suke cewa ake muntsina kakkausa. Raji bayan hazil mudga wa bayan wasfil kayfiyati allati yadkhuluha ash-shaytanu fi bani adam. Mu koma riwayoyin da suke bayanin ita mudgan nan, wai mecece mudgar, kuma da yaya mudgar take faruwa? Anan za mu san cewa an fata sama rushe annabta ne, Allah ne bai nufa ba. Kuma wannan magana abin takaicin tana nan cikin asahul kutubil musannafa. Mu fara da Bukhari 3286, ya maimaita 2431, ya maimaita 4548. Sannan Muslim ya kama 2400 366, ya maimaita 2367, ya maimaita 2658. Da fata na ji. Wai ul awwalu za mu ciri riwayar Bukhari, shine kitabu bad'il khalqi, babu sifati iblisa wa junudihi. Kun ji babin da wannan magana za ta zo, babin sifar iblis da rundunar iblis, irin kayayyakin aikin da iblis yake da su wanda yake gudanar da shaidancinsa a cikin al'umma. Daga Abu Zinadi an al-Araji an Abi Huraira, daga Abu Huraira kala ya ce kala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce kullu bani adama ya da'anu shaytanu fi jambaihi bi isba'ihi hina yuladu. Dukkan dan adam shaydan yana zungurin kwiɓinsa biyu da yatsansa isar da za a haife shi, sai shaidan ya je tsikari. Shi yake ungo zama na duk ɗan adam an haife shi zai tsikare shi, ma'ana ce mai cakulkuli a kwiɓinsa biyu da yatsansa biyu ya cakule shi. Gaira Isa ibn Maryam, in banda Isa ɗan Maryam, zahabai da anu faɗa na fili jabi tafi zai masa cakulkuli, sai hannun ya nutse a cikin shamaki, yatsun shaidan suka nutse a me a cikin shamaki, mana ba su taɓa annabi Isa. Ya tsikara yana zaton yayi ya zama bai taɓa shi ba, a hijabi suka tsaya, an sa shamaki tsakanin yatsun da Isa ɗan Maryam bai iya taɓa shi ba. Kuna jin wannan? Ya maimaita a babu ahadisul anbiya salawatullahi alaihim, babun qaulullahi ta'ala wazkur fil kitabi Maryam. Nan ma sai yake cewa haddathana Abu Limani akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathani Shu'aib ibn Sa'id ibn al-Musayyib qala Sa'id ya ce qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min bani adama mauludun illa yamassuhu ash-shaytanu hina yuladu. Babu wani ɗan adam abin haifa face sai shaiɗan ya je ya masa shafa ta daban, mana sai ya je ya karɓi haihuwarsa. Hina yuladu, sadda ake haifatar shaiɗan ke fara karɓar bakuncin duk wani ɗan adam, wal iyazu billah. To ina magana yuladu alal fidra, iblis ne ke ungozuma. Kullum mauludin yuladu alal fidra, yanda iblis ya zama shi ya karɓi bakunci, ina maganar fidira? Kuma fidiran nan a ungozoman nan da zai an bashi tasiri mai haɗari, in ya tsikar mutum shikenan wannan tsikarin sai ya tafi sai ya zarce cikin zuciyarsa, sai ya haifar da wannan jinin, sai ya daskare ya zama gudan jinin shaidan a ciki. Haka riwayar ta ce, kuma da za mu kawo a gaba. Magmaz magmazu shaidan nan idan ya tsikara to cikin zuciya ke tafiya. Kuma wannan tsarin Ubangiji ya tsara ya ba shaidan wannan tasiri, da ƙarshe ta babbaka mutane kuma ba su je ba su gani ba. Ga kuma annaba gefe guda na cewa yuladu alal fidra, ana haifarsa kan tafarki madaidaici. Na magana tafarki madaidaici, an ba shi dan wannan tasiri.
Wannan aka yi zo a lafazi na biyu, ya masu shaidanu yana fa yastahillu sariha, sai ya faɗo yana kururuwa. Wannan kwanyar kuka da jarirai suke, wai dalilin sa kenan. Duk jama'a kan haka ake. In yana yaro yana tsala ko na ce shedan ne ya taba shi. Haka ya zo a cikin waɗannan littafai. Wal iyazu billah. Min masu shaytani, ya dinga kururuwa saboda shaytan ya taba shi. Gaira Maryama wabniha, in banda Maryam da ɗanta, su biyu ne kawai aka tsare. Amma can Maryam ne ita kaɗai, a can Isa ne alayhi salam shi kaɗai, yanzu Maryam da ita da ɗanta. Sun mai kula Abu Huraira, Abu Huraira an ya kawo wani hadisin yakan ce wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, kamar yana istishhadi kenan kan magana. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, ina nema mata tsari da zuriyar ta ɗanta Isa alayhi salam kenan daga shaiɗan abin jefewa. Dan haka wannan addu'ar ce ta hana wannan tsikari na Iblis ya taɓa Nana Maryam ko Annabi Isa alaihi salam. Har yau Bukhari ya kuma mai wannan hadisi a kitabu tafsir, babun wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, ya kuma maimaita shi. حدثني عبد الله بن محمد حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، يتي النبي ياتي ما من مولود yuladu illa wa shaytanu yamassuhu hina yuladu. Babu wani abin haifa da ake haifa face sai shaydan ya zo ya shafe shi sadda aka haife shi. Fa yastahillu sarihan, ya faɗo yana kururuwa, min masu shaytani iyahu, saboda taɓa wanda shaydan yayi masa. Illa Maryama wa ibnaha, sai Maryam da ɗanta su kaɗai su ne shaydan bai taɓa ba. Sun mai kula Abu Hurairah, Abu Hurairah an ya kawo hadisin sai kuma ya ce waqra'u in shitum wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan shine lafazin Bukhari. To a ɗaya gefen na ƙyale ruwayoyin suna nan rututu, na isu da wannan. Dan ce Bukhari an kure ko? To a ɗaya gefen wayar bai na mayar Darimi, in ka koma su da Darimi kuma sai ka ga yana ruwaitowa hadisi na 13 da na 14 a Darimi, da Ahmad ɗan Hanbali hadisi na 17,648, da Ɗabari a tarih na 1 shafi na 534, da Uqaili cikin kitabu Du'afa juz'i na 2 shafi 359, da Hakimu a Mustadrak juz'i na 2 shafi na 600, wa yusahihuhu wa yuwafiquhu az-Zahabi. Hakim yana cewa hadithun sahihun, shi ma kuma Zahabi na tabbatarwa ce na'am sahihun, daga Abu Darda'i, daga Utbatu ibn Abdin As-Sulami. Wannan hanya ta ɗaya kenan. Wata hanyar ta Muslim 161, Muslim 162, Ahmad bin Hanbali 12221, Ibn Sa'ad juz'i na 1 shafi da 105 ko 150, Abd ibn Humayd hadisi na 380, Abu Awana juz'i na 1 shafi na 125, Abu Ya'la hadisi na 3374, Ibn Hibbana 6334, Abu Nu'aym cikin Dalailun Nubuwa na 1 shafi 146, su kuma ta kan Anas. Zan ƙyale asani, zan ƙyale lafuzan kwa duba. Sannan Bukhari ta wata hanya 7517, Muslim ya dace da shi ta kai, sun ittifaki, can ba su haɗu ba. Muslim tafarrada bi, nan kuwa ittafaqa alaiha. Bukhari 7517, Muslim 162, Ibn Khuzaima Kitabut Tauhid juz'i na 1 shafi na 521, takan Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir, ita ma wata hanya ce. Darimi cikin Ar-Raddu alal Jahmiya shafi na 34, har yau Bukhari yayi musharaka da shi cikin ruwaitar wannan lafazin a hadisi na 349, ya maimaita shi 636, ya maimaita shi 3342. Sannan Muslim ma ya yi ittifaƙi da shi kan ruwaitar wannan lafazin na wato hadisi na 163. Nasa'i a Kubra hadisi na dubu a ma'aziratan hadisi na 314.
Abu Awana juz'i na 1 shafi 333, Ibn Hibbana hadisi na 7406, Ajuri cikin Kitabu Shari'a shafi na 481, Bagawi cikin Kitabu Sunna hadisi na 3753 takan Zuhuri daga Anas dan Malik takan Abuzar, ya ce Abuzar ya ce a'azahullah. To haka dai hanyoyin, akwai wata hanyar ta kan Ubay ibn Ka'ab tana cikin Musnad 12222. Akwai wata hanyar ta kan Nana Halimatu Sa'adiyya kanta tana gurin Ibn Hibbana 6335. Akwai wata hanyar ta kan Nana Aisha tana gun Tayalisi 1539. Wata hanyar ta kan Shaddad ibn Aus ita kuma tana cikin Tarihu Ibn Asakir juz'i na 80 shafi na 380 bi alfazin mukhtalifa. Na kawo muku hanyoyin da yawa saboda akwai haɗari a matsalar. Ba a banza ba na daɗe ina ce muku dole dole malamai su yadda da gyare-gyare, in za a yi ayi, in ba za a yi ba magauta su zo su yi mana cin dare ɗaya. Tana nan tafi nan zan kawo muku abin da Rabaran Barham Loka irin saran kumbuɗuwar da yawa musulunci da hadisan nan. Ba mai tarasa sai Abdul Jabbar ko wanda ya yadda da usulubin Abdul Jabbar. Amma a wannan usulubin na inna wajen na aba na kaje zai nike ka cikin sakan. Zan kawo kuma lafuzan. Rabaran Barham Loka, Kisis Barham Loka cikin Dainunatul Masih, wanda yake ganin abu ya wuce, abu ya wuce, ya wuce, amma ka sani shi ma musuluncin zai wuce da wucewar wannan abu in ba a sa turaku na gaskiya an fidda ƙarerayin Banu Umayya da ƙage-ƙagen fi'atul bagiya daga wannan addini namu ba, yana cikin haɗari. Bi alfazin mukhtalifa wal ghairu ma'qula, wanda kuma hankali ma ba zai karɓe su ba. Gaga Buhari rututu amma hauka ne cikin lafazan. An ce waƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi shababi wa ba zuwa ta kulu inda wasu na ce annabi yana matashi wannan waƙiya ta faru, wasu ce yana ɗan shekara 10 ta faru, wasu ce yana jariri ta faru, wasu lafuzan su ce yana Banu Sa'ad ne, yana yal'abu ma'asibiyan, yana wasa da yara. Iz atahu atin, sai wani mai zuwa ya zo masa, fa akhazahu fa shaqqa batnahu, ya kama annabi ya tsaga cikin annabi, fastakar da minu alaqatan, ya fitar da gudan jini, farama biya jefar wa kala ce hazihi nasibu shaytani minka, ya ce wannan raban shaytan ne da yake cikin jikinka. Sun gusila fi dastin min zahabin mimma izamzama summa la'amahu, ne sa zuciyar ya dilmiya ta cikin tasa zinari da ruwan zamzam, ya wanke ta, tun bal'amahu sannan ya shafe ta, ya manne tsa'in da ya tsaga ɗin. Faƙbala sibiyanu ila zi'rihi ya ƙuluna, sai yara suka tafi da gudu gurin mariƙiyar annabi, ta ce na Halimatu Sa'adiya, suna cewa qutila Muhammadun, qutila Muhammad, an kashe Muhammad, an kashe Muhammad. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta togun annabi, wa qadin taqa launuhu, kalasa ta dashi saboda wahala da ya sha. Qala Anas, Anas ya ce falaqad kunna nara asara al-mikhyad fi sadrihi, mun kasance muna ganin asarin zare da allura a ƙirjin annabi. To la'amahu ne can kuma yanzu ya zama abu ma ashe dinki ne sosai akai, haddasa zare da allura, har asarin ma ɗinkin akwai. Haka za zalla nabi sallallahu alaihi wasallam hasba hadhihi riwayati yushaqqu sadruhu, yushaqqu an sadri wa yukhraj minhu hazza ash-shaytan. Annabi haka yanzu ana ta tsaga ƙirji ana fitarwa. Duk wata ruwa kuma kowace za ta ce an tsaga an fitar da bakin gudan jini kirrin na shaytan an jefar, an dilmiya ta a cikin raba ko a zamzam, an wanke, an kawo hikima da imani cike da tasa an zuba a ciki. Hikima a tasa, imani a tasa.
An ɗebo su, an cusa, an ɗinke. To ina kuma suke ɓata? Shi ɗan shi bai fatattake su, ya kuma yin saƙar dai. Da an kuma tsaga sai a tadda gudan jinin kuma. A cire, a zuba hikima da imani a ɗinki. Bayan wata mudda a ce ɗan ya kuma zuwa yayi aikin nasa. Da an kuma tsaga sai a tadda gudan jinin shaɗan. Ya hayuwa ya kaiwa. Aina uqulur ruwat? Aina rahatu uqulun nas? An garwaito wannan. Shi mala'ika yana zuwa kullun yana ta wannan wahala, ya gaya Allah man hana shaidan shiga. Ko dan a tausaya annabi daga wannan operation. Kullun a tsaga, a cika zuciyar nan da imani da hikima, shaidan ya zo ya fidda su ya zuba gudan jini. A to, duk sanda aka zo dai imanin nan sai an zuba, an dinke, kuma an zo ba za a tarar da imanin ba. Kun ga fa ya fita imanin, gudan jini yake tarwa kenan, abin da yake cikin nan shi yake ta yi, sai an zo an kuma cirewa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun ga inda maganganun suka taso, suke ta magana haukancan, suke magana shaidancin ta, suke ta magana abubuwa su a gunsu. To ai ko mu wali hasbillah sai zama kenan annabi ya gaza duk halitta. To aka taba tsaga aka cirewa, amma ga shi gurgurdan haka dai ana iya kwaikwaita abin da ya zo da shi din ane, amma shi kullum ana ta sake operation ana cirewa, kuma da an zuwa kuma tarawa. Kun ga fa a nan ya gaza kowa a halitta, tunda ba wanda aka ji shaidan na wannan rainin wayo ya zo ya shiga ya masa saƙa, ya shiga ya masa kwanci, ya shiga ya masa kwai, a cire ya kuma komawa ya yi, a cire yanayi mana mu. To tunda ba a cire wannan dai da an shiga uku. Tunda ba a cire mana mu da yaya zukatan mu yanzu ke kenan, tattumbuɗi zai ta yi gudan jinin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ana jin wannan. Wa zalla shaytanu yubadir bil audati ila zalika sadri, bal jaa fi riwayatin ukhra anna hadha shaytana kana alzama fi mutaakhkhir umrihi sallallahu alaihi wasallam. Musamman ƙarshen rayuwarsa, maimakon a zaman an cire an cire ya samu lafiya, a'a shaytan ma ya fi samun iko kansa a ƙarshen rayuwa. Na'am, alzama kamar da ya zo cikin riwayar Ummu Mu'minin da muka karanta a Muslim 2815, na karanta ta da ku. Yace shaydanin naki ya zo miki tana yin me abin da ba daidai ba ne. Sai take ce masa, a wa shaydan ne ma da ni? Ba fa annabi take ga haka, a riwayar tana nan a Hausa. Awa ma iya shaydanin shaydan ne ma tare da ni? Sai ce eh, da shaydan tare da ke. To wa ma aka idan kai ma kana da shaydan din? Sai ce wa ma iya, ni ma ina da shi. Sai dai Allah ya taimake ni na ya musulunta. Ya musulunta yake ta saka, yake ta a cire ya mayar, a cire ya mayar, a cire ya mayar. Wani irin musulmi ne shi, kullun ya ta saka shari ana cirewa. Gudan jinin nan da arziki ne, da alheri ne, da musulunci ne, a dinga cirewa. To kun ji ba a ya musulunta yake da bai musulunta ba ya za a yi. Kuma sadda ake maganan nan yake tabbatar Aisha ɗanin nan na nan har yanzu tare da ni. Nana Aisha face ana magana ƙarshen rayuwar sai aure ta. To kun ga kenan har mutuwa ba a rabu ba. Wal iyazu billah, waɗannan mutane lamarin nasu da tsoro fa. Haka idan aka koma cikin Muslim ɗin nan 2814, a ga riwayar da suka ce ta kan Ibn Mas'ud da lafazin ma minkum min adin illa wa qad wukila bihi qarinuhu min al-jinn. Babu wani daga cikin ku face akwai abokinsa cikin aljanu, mana shaydanu. Wa iyyaka ya rasulullah? Qalu, suka ce har kai ya rasulullah? Qala, ya ce wa iyaya, hanni ina da aljani aboki shaydani, ina da abokin shaydani. Wata kilma shi ya kai kyautar giya tunda ba a faɗi sunansa ba. Illa anna Allah ta'ala anani alaihi fa aslama, sai dai Allah ya taimake ni kansa ya musulunta. Fala ya amurni illa bi khairin, baya umarta ta in komai sai alheri. To me yasa kuma ake ta zuwa ana tumbuke masa fadarsa in yayi karaga a cire, tunda alheri yake yi? Kun ji ma har umarta annabi shaytan yake, amma da alheri. To sai dai mun kasa gane wani irin alherin, wahayin da Jibril yake kama shi ne. Dan mu abin da muka sani ma duk Allah, wai duk Allah ne yake saukarwa. Yanzu kuma ga wata riwaya ta zo, akwai aljani da yake umartarsa da alheri. To an shiga wani wadi ko ba shiga ba? Yana Muslim 1800, 2814, annabi yana da aljani da yake bashi umarni. Na cewa bigar wahayi la tasarrafu.
Kuma wannan aljani ya musulunta, ina hujja ya musulunta, yana ta saka wannan shari'a ana cirewa. Da kuma amsila nan a rayuwa bayan mutuwa rututu, cewa ma zuwa yake tattaro masa shaidanu su zo a yi ta barhaza, sai Umaru ya zo ya fashe ce, ka dinga zama, ka dinga yawan zuwa, sun raina ni. Kafin ka zo ka ga irin shaidanci da shegantakar da suke ta yi, da ka zo duk suka gudu, wallahi shaidan tsoron ka yake Umaru. Ba ka karwato to wani kuma musulunta ce nan? Ko ba a ruwaito ba? Yana Bukhari na Muslim. Suna zuwa ai barahaza, annabi ya sa ido, kuma ai tai baya nuna bacin rai, sai Umar ya zo sun kuma ya ta godiya. Can kuma ma a riwayar Ahbashu shi da kansa ya gayyato ta ya ce su zo su kallo. Har tana cewa ce kin kosa kin gaji, ta ce a dan in gwada matsayina zan ce ban gaji ba, na ga ya kosa, in ga yaya zai tafi ya banni sai ya tsaya. Ana haka Umar ya zo tsara da suka yi, sai dinga kai Umar Allah maka albarka, ka zo sun gudu, ka zo sun gudu. Amma fa shi ya gayya, ya zo da nishaɗinsa ana ta yi. Umar kuma ya zo ce shaidanci ake. Ya Rabbi ya Rahman, ya Rabbi ya Rahman. Wallahi wanda bai gane da gyare-gyare ba to shi ma a kansa da gyara. Laita shi'iri ayyu khairin fi hadhihi al'alaqati allati yunbituha ash-shaytanu fi qalbi an-nabiy sallallahu alaihi wa. Ni na kasa gane jama'a wace irin wani alheri ne a wannan gudan jini. An ce ba ya samun komai sai alheri, ba umarta ta, kuma gashi an ce gudan jini yake ta sakawa, ana ta turo, ana tsaga, ana cirewa, ana zuba hikima da imani ana dinkiya, yana kuma zuwa ya cire hikima da imani ya kore su, ya kuma sa gudan jini. Ko ba haka riwaya ta ce ba? Inda suna nan a zo a ce a cire gudan jini, inda imani ne a ciki da hikima, imanin da hikima kullun zirarewa suke su fice. Iblis ya kuma sa gudan jini, a zo a tsaga a cire su, kuma a cika shi da imani da hikima su zirare, Iblis ya kuma zuwa ya cika su da gudan jini, da cika zuciyar nan da gudan jini. La ilaha illallah, ya ilaha. Jama'a, wani abu bai isa masifa ba. To su waye suka zuba mana waɗannan a littattafanmu? Kuna nan kuna ce musu radiyallahu anhu, muna ce muku ku kiyayi kanku. Kuna ce musu radiyallahu anhu, muna ce muku ku kiyayi kanku. Annabi ya ce ba mutane arziki ba ne, gashi a aikace. To ba har ma da suka ce radiyallahu anhu sun fada tarko balle kai. To wannan kenan. Ya jama'a, fi qalbi law lan yakun minha illa khudu li hadhihi aljirahati lakafa shiqa'an. Ina wani alheri ga wannan abu? Wa min al-ajib qawl as-Suhaili wa huwa yuhawilu at-tafriq bayna hadhihi al-ahadith wa bayna ma yu'addi ilayhi ma tu'addi afwan ilayhi min tadanni makanati an-nabi alayhi salatu wasalam bi iza'i sa'ir al-makhluqat durra. Al-imam as-Suhaili yabba zama yayi tayi kamar da na faɗa muku, ana ta ƙoƙarin ya za a daidaita al'amuran a kare marfarman ma'aiki ba ta taɓu ba, a kuma nuna jama'a ma wannan abu ai martaba ce, ai ɗaukaka ce, ai daraja ce ga annabi alaihi salatu wasalam. Cikin Arradul Unufu daga shafi na 290 ya tafi ya tayi juz'i na 1 yayi ta wahala. Daga irin jumlar da yake faɗa na ɗan ciro ya tsawaita. Miskin rahimahullah afallahu ta'ala anna wa anu yake cewa fi hazal hadisi bayanu ma ubuhima fil awwal. A wannan hadisin akwai bayanin na biyu, yana mana bayanin abin da aka ɓoye a na farko. Li'annahu sallallahu alaihi wa sallam qala, domin annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce fa ukhrija minhum magmaza shaytan, an tsaga zuciyata an fitar min da wannan gun da shaydan ya zungura. To kun ji karatun nan ce, ku tara hankali ku ji wannan gudan jini daga ina ke samuwa. Shaydan yake zunguri, in ya zunguri sai wannan gudan jinin ya taru, kamar sakamakon ciwon zungurin ne wannan jinin sai ya taru, to shi kuma sai ya zama ita ce karagar da shaidan zai tare ta shaidanci a ciki. To Suhaili sai kawo wannan lafazi yake cewa wa alaqad dami, magamaza shaidan gun sukan zungurin shaidan, wa alaqad dami kuma gudan jini. Fa bayyana annal laziltu misa, sai nuna cewa annal laziltu misa fihi, abin da ake tsagawa cikin ƙirjin annabi a cire, huwa allazi yughmizuhu ash-shaytanu min kulli mauludin. To shine wannan sukan da Iblis yake dukkan abin haihuwa, sai wannan abin sukan ne sai ya haifar da gudan jini.
A zuciyar dukkan abin haihuwa, illa Isa ibn Maryama wa ummuhu alaihi assalam. Sai mutum biyu su kadai ne bai samu ya zungura gudan jini ya haifu ba, Isa dan Maryam alaihi salam da babarsa Maryam ɗan Imran alaihi salam. Su biyun nan aka sa hijabi ya hana shi ya tsikare su, da aka su a zuciyarsu ba wannan gudan jini, kuma ba su faɗo suna kuka ba. Suhaili ya kawo wannan magana, sai ke cewa liƙauli ummiha Hanna, me yasa ba shaidan bai nasara kansu ba? Saboda babarta ita wa kenan? Nana Maryam, Hanna ta ce wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim falam yasil ilayhi ma lidhalika. Saboda haka shaidan bai iya samun damar yi musu wannan bukkar ba a zuciyarsu. Wala budda wala to ya kora zance ya ta yi wasu maganganu ne dai na gaba hikimar kar in ta ɗauko manyan nan ɗaya bayan ɗaya na tsallake ta, don in na kawo ta sai na mai raga-raga. Amma dai ku duba ku ganta da idanku, gwarin gyara ya kwaba kuma to na tsallake. Muhimmin dai shine faɗin sa wala yadullu hadha ala fadli Isa alayhi salam ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa Isa alayhi salam ba a tsikare shi ba, Isa alayhi salam babu alaka shi dan a cikin zuciyarsa da shi da babarsa, amma annabi an tsikare shi kuma akwai ta a zuciyarsa. Dama shi babarsa ma ba a zancen ta, kafira ce masu gace mushrika. Wai kuma haka sai Suhaili yake cewa wannan bai nuna annabi Isa alayhi salam ya fi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan bai nuna haka. Me dalili? Yace li anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad nuzi'a minhu zalikal magmaz, domin ai annabi an cire masa gunzungurin, an cire. Wa muliya qalbuhu hikmatan wa imana, an cika zuciyar da hikima da imani. Kun ga nan gaskiya an so an san rai ya wanda shi gaba ɗaya ba a yi mai ba, imanin ne kawai zalla. Da haka ce kuma ya bai fi wanda shi an sallada shi ɗin yana ta yi ana cirewa, yana ana cirewa, ka ce kuma bai fi ba. Kaga in za a rushe dai a rushe a nemo gaskiya, kun fada ko zazzabo. Wa ba da an gusila ruhul gasala ruhul qudusi gasalahu ruhul qudusi bisalji wal barad, bayan ruwan tsarki ya wanke shi bisalji wal baradi, da raba da kankara. Ya kora nan ma wata zancen kunkunduwa za ku gani na ƙyale shi. Afallahu ta'ala anna wa anhu la akhir kalamihi al musir lil ajab, zuwa ƙarshen maganar da wadda ta bani mamaki. Na ce Allah kai ka sanya za ka yi da mu, na ja layi na ce Allah kai rahama kai jin kai, barin ƙyale kar a ce ya koma kan Suhaili. Allah kai wa rahama kai Suhaili rahama, amma a je a gani sai a ce ya bai Ibn Hajar ya koma kan Suhaili, to ban koma ba. Amma abin da zan ce lawannahu wa qafa alal kalami allazi sadarahu al-qissis Barham Luka, da Allah ya sa Suhaili ya zo zamanin Barham Rabaran Luka ya ga maganganunsu cikin Dainunatul Masihi kan hadisan nan, in an ce wannan maganar a mafarki ba zai yi ta ba. Na'am, lihadda annahu itabar hadhihi al-hadith mu'jizatan asdaraha al-masihu sabaqa dhikruha fil injil al-muqaddas. Loka yana cewa wannan hadisai da sahabban Muhammadu suka rawaito daga gun Muhammadu mu'jiza ce da Masihu yayi ta tun yana raye. Ya faɗi wannan zantuttukan gashi yanzu a bakin magauta. Sifirin Ru'ya na 22 ishahi na 12 in ji Rabaran Luka yake cewa kaifa yartakibu zamba man ja ali hamila zamba anin nasi. Isa ɗan Maryamu yana cewa kaifa yartakibu zamba man ja ali hamila zamba anin nasi, ta ya ni zan yi zunubi ni Isa, bayan zuwa ne dan wanda suka yi zunubin in yaɗe in yaɗe in ɗauki in rataye shi in tashi da shi su zama ba zunubi kansu, ni kuma in naiwa zai ɗauke mu. Rabbaɗahu Barham Loka bimma tafaqu ala riwati, sai ɗauko riwayoyi jero Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa, walam yadhkur zamban, sai ku koma sun faɗa mu'jiza ce ta Masihu. Yace ni na zo dan in yaɗe zunubi in tashi da shi kowa zama ba zunubi in dai ya bi ni.
To in ni na yi zunubi, wa zai yaɗe min? Ya ce ku koma, ya faɗi wurare, ce ku duba, a ce kowa ya faɗi zunubi banda Isa, bai faɗi zunubi ba. Ce to ku sani, duk mai zunubi neman mai yaɗe mar yake, ba zai iya ɗauke nasa ba balle na wani. In za ku kama wanda zai kwashe zunubinku ku shiga aljanna, ku bi, in ba haka ba ku bi wanda mai zunubi ne ɗan uwanku, shi ma neman mai ceton saiki. Rabaran Loka ya ce a ishahin dai na 12, wasa ya ti sari'an wa ujrati ma'i sa'ati, afwan kenan, wa sa'ati sari'an wa ujrati ma'i li ujaziya kulla wahidin kama yakunu amaluhu. Zan dawo nan gaba bayan mutuwata da sauri, kuma zan taho da guzuri da abin nan lada tare da ni, da in saka wa duk wani wanda ya yi kyakkyawan aiki, duk wani wanda ya aiki da irin aikin da ya yi. Luka ya jero a sanidu, wani ya rubuta, wani ya rubuta, la taqumu sa ta yanzila fikum ibn Maryama hakaman muqsidan. Yace alƙiyama za ta tashi ba sai Ibn Maryam ya zo ya yi adalci, ya yi hukunci, ya tsaye da gaskiya, ya hukunta azzalimai. Yace mu'jiza ce. Yace zan zo da sauri, ina ɗauke da sanhon lada tare da ni dan in saka wa duk mai aiki da abin da yayi. Ya haɗe shi da wannan, da waɗannan hadisai. Sannan Sifir Yohanna ya ɗauko daga ishahi na 5, yake cewa Almasihu ya ce, li'annal aba qad udiya kullad dainunati lil ibni, a da kullad dainunati lil ibni, wa huwa yatasarrafu fi shayadini wa fi kulli wahidin nafsuhu shirira. Annabi Isa ya ce domin shi baba, wai Allah kenan, ya ba wa ɗansa dukkan iko wajen ya tasarrufi kan dukkan shaiɗanu da kuma dukkan wata rai da take ɗauke da sharri. Baba ya bani dama in sarrafa ta. Rabarar Loka ya ce ku auna wannan da faɗinsa, kullum ibn Adama ya masu hunnaru illa ibn Maryama, illa Maryama wa ibnaha. Dukkan ɗan adam shaiɗan na tasarrufi kansa sai Maryam da ɗanta. Gashi shi kuma yana faɗa, baba ya ban tasarrufi kan shaiɗan da dukkan wanda yake ɗauke da sharri a tare da shi. Kenan shi shaiɗan bai da tasarrufi kansa, an sallada shi kan shaiɗan don ya ƙwaci mutane hannun shaiɗan. Shaiɗan ya fi ƙarfin mutane, shi kuma ya fi ƙarfin shaiɗan. Ce to ku auna da wannan, ciro muku ne, ya tsawaita zance, amma dai da a ce Suhaili ya ga wannan sai ga wace amsa zai ba da yake cewa annabi ba wannan bai nuna annabi Isa fa ku ruwaito abubuwa ku inganta kuma ku ce madalulin su ba za a yarda da shi ba, ba zai yi ba. Ku dawo hanya dai, a tsaya abu maganganun nan, shin annabi ya faɗa? Bai faɗe su ba. An yi ba yi ba, an tsaga ba a tsaga ba, ko da wasa ba yi ba. Hadi bidayatul lida sawfa tazharu at tahqiq al-ati fi ma ba'du. Wannan so mun taɓa ne wanda idan muka kora karatu kun ga yanzu wahayin mun ɗauko tun daga asali an rusa shi ma ba wahayi. Tun daga farko ma aljanu ne da shaidanu su suka karɓa annabin, su suke bashi umarni, su suka dan haka yanzu ba ma ka da garantin me wahayin ma a cikin annabta. Da na ce muku wannan maudu'in ya fi kowanne girma, kun ga haka yanzu ya fito. Da haka mudabaqatu hazihi riwayat limar wuyati talamizi Ka'ab al-Ahbar wa Ibn Salam amsali ma, ku kula da wani abu. Ina rufewa da wannan cewa riwayoyin nan kun koma a baya, ina ta yawan gaya muku Isra'iliyat ne, Isra'iliyat ne. Su Abu Hurairah suka karɓi su gun su Ka'abul Ahbar, su Ibn Salam da sauran wanda ne na faɗa muku a rayuwa bayan mutuwa, ce Isra'iliyat ne. To ai yanzu gashi karatu ya fara juyo da kansa, yana haska muku, yana haska duk mai hankali. Magana ta gaskiya ce. Riwayoyin nan na waye? Na Abu Hurairah ne.
Wannan duk da za ku ji ana cewa takan wani takan wani haka, duk ƙarin ƙarfi ne na banza, su da kansu kan soke su. Amma mafiya yawansu dai dukka ingancinsu takan Abu Hurairah ne, ko takan ƙananan sahabbai da ba su rayu da annaba ba. Suka rusuki irin waɗannan manyan fadannin da suka shigo musulunci, aka dinga zuwa gunsu ana sha'awar labaran da suke bayarwa na littattafan da suke cikin addininsu, aka dinga karɓa, ana ɗora isnadin annabi. Wannan sai ya jawo yau su rabar lokaci suka samu addini 20 shi musulunci 20, saboda hadisan nan da aka dinga yi wa isnadi su Buhari suna sa mana su, dama gun malaman su aka karɓa, ana ruwaita su sai ga sun daidai da abin da yake cikin Injila. Shine abin da ya faru. Dama ainihi ba maganganun annaba ne, maganganun Injilan ne asalan. Aka ɗora musu isnadi aka ce annabi ya ce. Shi yasa ana rabaran yana jera su sai sun yi daidai. Saboda Ka'abul Ahbar dama inda rabaran lokaci ciro, a nan Ka'abul Ahbar ya ciro ya gaya musu, su kuma suka ɗora isnadi suka ce annabi ya ce. Yau Kirista sai su ɗauko maka sai su ce to duba gu kaza, ga abin da annabin ka ya ce, buɗe ishahi kaza, sifir na kaza, ka ga abin da Almasihu ya ce, mu'ujiza ta samu, Allahu akbar, Allah shikenan. Sai ka ga mutum yana tunanin ya zai yi. An dawo magana ta ko ba dawo ba? Tun kan a zo nan na gaya muku akwai matsalar Isra'iliyat bayan ta bugatu. Akwai matsalar Isra'iliyat na ce musamman harkar tafsiri, don kar mu zo muna karo da ita. Kun saba ji ana ta faɗa muku Habibun Najjar ya ce wane ne, za mu sa abin datsewa ƙit ƙit mu dinga datse su. Ta haka na ce ai shimfiɗa. Yanzu wannan shimfiɗa ba za ta haska mutane su gane ba sadda za a zo in rana tsaka kawai aka ce ai duk tafsiran da na duba haka suka ce, duk tafsiran da ka duba sun yadda Buhari shine mafi ingancin littafai, duk abin da ke cikinsa ingantacce ne, amma ba su da hujja da za su iya kare wannan ra'ayin. Da haka wannan haɗuwar tasu shirme ce. Shi kuma ya karɓo daga Abu Hurairah, Abu Hurairah ce annabi ya ce bayan Kabul Ahbar ne faɗa. Maganar nan da asalin daga Bible aka ciro ta, aka ɗora mata isnadi. Da haka ana buɗe Bible sai a ganta kwabo da kwabo, a buɗe Buhari kwabo da kwabo, sai kuma shi kuma ya ce annabi ne. Sai matsala ta faru, sai a zo ana ficewa daga addini. A ba jama'a mu yau kan mu faɗa da matsala. In ban da haka ku ruwaito wannan tatsuniyoyi ku inganta. Shaidan ɗin banza na magana manzo Allah. Ina kuka kai aya ta 42, aya ta 44, suratul Hijr? Allah na inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Za a ji daga duk abin haifa ga Allah ya ga muku wannan ya ƙaryata. Ba annabi ma duk yaran annabi sun fi ƙarfin shaidan, sai dai in ba na gaske ba ne yaran sun fi ƙarfin shaidan. Kuna da wannan ayar ku zo kuna rubuta wa mutane wannan tatsuniyoyin, ina kuka tafi? Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Da shi Iblis din da gawinan ya ce jahannamu maw'iduhum ajma'in, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Allah ya tar kwashe su ya ɗiban karan mahaukaciya da Iblis din da gayyar Iblis din. Kuma kun zo kun ruwaito wannan cewa Iblis ya fi ƙarfin annabi. To ya kuma sauran al'ummar mu? Ina kuka ya ta 64 cikin suratul Isra, aya ta 65 suratul Isra, wastafziz man istata minhum bisautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma idumu shaytanu illa gurura. Allah ce ƙarya yake bi isa ba. Kuma ku zo ku ruwaito wannan kan annabin shi kansa ya zan bai da katabus, yaron shaytan ne shi. Ga wannan alqur'ani kai ina suka kai sura guda tana nan, tasarrufin annabi kan jimlar aljanin gaba ɗaya ma shi ya rufe tasarrufinsa a sama, aka hana su motsi gaba ɗaya da bayyanarsa. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Mun mika kai an kuma a ce sun fi ƙarfin sa wanda suka zama hadimai, sai da ya sa su, sai da ya hana su, kuma shi kugar wato nan wa anna lamasna as-samaa fa wajadna muli'at harsan shadidan wa shuhuba. Tun daga ya bayyana Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada. A ɗirke shi. Wanda aka ce ma a dalilin tasarrufin da suke a sararin saman duniya ɗirke su ake san hana su, za su zo su huda zuciyarsa su shiga su dinga saƙa ana fitarwa, suna saƙa ana fitarwa. Ina hankalin su yake wannan? Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasiduna faman aslama ulaika taharraw rashada. Su suka kai bantansu, in ji su aljanu suke faɗa wannan. Wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hataba. Wannan Allah ya gaba ɗayan su jisatin amma mai sarrafa su shugaban su dukka ya bayyana. Kowa na labarin yadda aka yi da tasarrufatun da aka rana yau. Wanzu a zo a ruwaito wannan tatsuniyoyi, ku rubuta wa mutane su, ku haɗa musu da waɗannan ayoyin ya za. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ɗaya daga cikin manyan muƙaddamanmu na Ƙadiriya shine Malam Ali, unguwar Kabuga. Allah ta'ala ka ji kansa da rahama. Allah kai masa gafara. Akwai Anas, ɗaya daga 'yan makaranta, shi ma Allah yi wa kakarsa rasuwa, Allah ka ji kanta, kai mata gafara. Garba kuma na Sautul Kafi yana fama da rashin lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Karatun tafsirin Jauhar Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 57 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. Kamar kullum, Auliya Allah Rikodin Santa ke ɗauko muku wannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Haka kuma an gabatar da wannan zama ranar Talata, 7 ga watan 5, 2019 miladiya, a farfajiyar Mujamma Ashabul Kahfi war Raqim da ke unguwar Sani Mai Nagge cikin ƙaramar hukumar Gwale. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.